EFCC ta mai da zazzafan martani ga Gwamna Matawalle akan zargin da yake wa shugaban hukumar EFCC na karɓar cin hancin wasu maƙudan kuɗaɗe. Ku biyo mu don jin abin da ya faru da kuma jin nawa ne kuɗaɗen. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Hukumar EFCC ta ce ba za ta tsaya jayayya da Gwamna Matawalle ba, wanda take tuhuma da karkatar da maƙudan kuɗi. Kakakin EFCC Wilson Uwujaren ya mai da martani kan zargin da gwamna ya ɗorawa shugaban hukumar Abdulrashid Bawa. Alaƙa na ƙara tsami tsakanin gwamnan Zamfara da EFCC tun bayan fara tuhumarsa da kwashe kuɗi a asusun jiharsa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce ba za ta tsaya tana sa'insa da gwamnan jihar Zamfara mai barin gado Bello Matawalle ba. Daily Trust ta rahoto cewa EFCC ta faɗi haka ne yayin martani kan zargin da Matawalle ya ɗora wa shugaban hukumar Abdulrashid Bawa. Matawalle, wanda ya shiga takun saƙa da EFCC a 'yan kwanakin nan, ya yi iƙirarin cewa Bawa ya nemi cin hancin dala Amurka miliyan 2 a wurinsa, amma ya hana shi. A wata hirar da sashen Hausa na BBC, gwamnan Zamfara ya ce shugaban EFCC ba mutumin arziki ba ne kuma yana da ƙwararan shaidu a kansa. Yayin martani kan wannan ikirari a wata sanarwa da kakakin EFCC Wilson Uwujaren ya fitar ranar Juma'a, ya misalta Matawalle da mutumin da ruwa ke shirin cinyewa. Ya ce EFCC ba za ta tsaya tana ɓata lokacinta wajen jayayya da wanda ake tuhuma da wawure kuɗin talakawa ba, kuma ya ƙalubalanci Matawalle kai ya haƙura ya fasa ƙwan kowa ya ji. Wani sashin sanarwar ya ce, an jawo hankalinmu kan wata hira da sashin Hausa na BBC suka yi da Muhammad Bello Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, inda ya ɗora zargin cin hanci kan shugaban EFCC Abdulrashid Bawa. Kalaman Matawalle shure-shure ne da baya hana mutuwa, kuma ya yi kama da mutumin da ke nutsewa a ruwa. Ya kama karmami. Duk da ikirarin da ya yi, EFCC ba za ta tsaya jayayya da wanda ake tuhuma da wawure kuɗin jiharsa ba. Idan kuma kalaman Matawalle gaskiya ne, bai kamata ya tsaya yana ɓaɓatu ba. Ya nufi inda zai gabatar da shaidun da za su gamsar da zargin da yake gaskiya ne. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.